Shugaban ƙungiyar ya ce wannan ya biyo bayan shirin gwamnatin tarayya na ba aiki ba albashi ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayya da suka shiga yajin aiki. A cewarsa, tun bayan shigar ƙungiyar tasu yajin aiki kusan fiye da watanni 2 sakamakon wasu alƙawura da ke tsakaninsu da gwamnatin tarayya, ciki kuwa har da batun alawus alawus ɗin mambobinsu da ya makale. Dr. Aliyu Abdulaziz ya ce sun yi zama tsakaninsu da gwamnatin tarayya kusan sau uku domin samun daidaito, amma babu abin da ya sauya. Hasali ma kotun ɗa'ar ma'aikata aka kai su domin neman janye wannan yajin aiki, wanda a cewarsa halin da mambobin nasu ke ciki abu ne mai wuya su dawo bakin aiki domin babu kuɗaɗen da za su gudanar da harkokinsu.
Ba za ka tura mutum yana jin yunwa ba, ko kuma an hana shi kuɗin albashi, ka ce mai ya dawo ya aiki. To da wani kuɗi zai tafi kuɗin mota, ko da wani kuɗi zai ci abinci a tsawon wannan watanni? Kuma shi wannan rashin aiki, rashin biya da shi wannan ministan ya ƙago, gaskiya shi ne babban koma baya wajen komawar ƙungiyar daga yajin aiki.
Wannan yajin aiki dai na ƙungiyoyin likitoci masu neman ƙwarewa ya jawo rashin tabbas ga wasu ƙwararrun likitoci a Najeriya, wanda koda a kwana-kwanan nan sai da ƙwararrun likitoci kusan 300 suka fice daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe domin neman aiki. Dr. Suleiman Umar Alhassan shine shugaban ƙungiyar ƙwararrun likitoci ta ƙasa reshen jihar Jigawa, ya ce ba ƙaramar illa sashen kiwon lafiyar Najeriya ke samu ba, matuƙar dai aka ce mahukunta suna ci gaba da zara idanu likitoci na barin ƙasar nan, lamarin da ya ce akwai buƙatar inganta ayyukan nasu.
Ƙauracewa ƙasa da likitocinmu suke yi, wanda yana da matuƙar illa a tsarin lafiyar Najeriya. Mu dai abin da muke kira ga gwamnati shine ta gaggauta duba bukatun likitoci, a samu a biya musu bukatunsu domin su samu kwanciyar hankalin da za su zauna a ƙasar mu ta Najeriya su ci gaba da yin aiki kamar yadda ya kamata.
Ko da ga batun lafiyar al'umma, wannan cikumar da ke wakana tsakanin likitoci da gwamnatin tarayyar na kawo cikas ga lafiyar al'umma, a cewar ƙungiyar Muryar Talaka bisa binciken da ta gudanar. Malam Hamza Sale Ma'azu shine shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Dutse, ya ce akwai buƙatar mahukunta su yi wa Allah su cimma matsaya da likitocin da ke yajin aiki domin samawa lafiyar talakawa kulawar da ta dace.
Musamman ne yanzu na masu ƙwarewa nan da suka shiga su ma suka fara tsunduma a ciki, to wannan abun yana shafar talaka ne kai tsaye, wanda kuma a matsayin binciken da mu muke yi, musamman irin ƙungiyoyi masu magana da yawun talaka, kaga irin binciken da muke yi, wannan abu gaskiya yana shafar talaka ne kai tsaye, duba da yanayi na talaka ba shi da damar da zai iya zuwa asibiti mai zaman kansa wanda zai iya zuwa ya biya kuɗi a mai aiki ko wani abu.
Ada iya cewa sha'anin yajin aiki a Najeriya ne ma yake ya zama ruwan dare, lamarin da masana ke cewa ba karamar illa yake wa ci gaban ƙasar nan ba, musamman ta fuskar jan kafar da gwamnati ke yi wajen shawo kan irin wannan matsala. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Garba, Freedom Radio, daga birnin Dutse.